من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتحضري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، yan uwa masu sauraren mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, malamina, yau muna tare da ku, kuna tare da dan ƙaramin almajirin nan na za'imul harkati Tijjaniya al-islamiyya al-ghaniya, a Sheikh Alhaji Abdulwadud Najil Sheikh Harun Muhammad bin Umar Attijani, almajirin nan nasa mai suna Muhammad al-Iklil Sa'id Muhammad. A yau zance da za mu yi, za mu yi zance ne akan hakikatu tasawuf, hakikanin abin da ake ce ma tasawuf. Dalilin wannan maudu'i kuma, mun zabi wannan maudu'i ne saboda kasancewan zamani da muke ciki. Maudu'in da za mu yi falkarwa ne, ko mu ce nasiha zuwa ga mutane uku. Na farko, dan uwa musulmi wanda bai fahimci tafiya na sufaye ba, bai fahimci abin da ake ce ma tasawuf ba, kuma ya ki ya je ya nemi ilimin tasawuf, ya kai mutum na aiki da ra'ayinsa, ya rinka wasu zantukoki da bai dace ba game da ilimin tasawuf. Za ka samu wani ma har yana kafurta ahalut tasawuf. To wannan zance zai zama falkarwa ne zuwa ga dan uwana mai irin wannan hali. Na biyu shine dan uwa wanda ya yarda da tasawuf, yana gani yana tare da malumman tasawuf, to amma maimakon ya tashi ya je ya nemi ilimi, baya karatu, yana ganin cewa shi ma ya sani, ya yi tasawuf wani fahimta daban. Sai kaga mutum ya zauna, ya zauna ya shirya zantukoki, ana ɗaukan shi bidiyo ya wasa a cikin social media wanda zamani ya zo mana da shi, Facebook, YouTube da sauransu, WhatsApp da sauransu, ba tare da cewa yana da ilimin tasawufin nan ba. Ya rinka nasabta zantukoki zuwa ga shehunai na tasawuf, alhalin ba haka ba ne. Ko kuma a'a, in zantukoki ne da malumman tasawuf suka fada, shi bai san ma'anan wannan zance nasu ba, sai ya doki ya wasa Facebook, YouTube da sauransu. To wannan zance namu zai zama falkarwa zuwa ga dan uwa mai irin wannan hali. Na uku, akwai dan uwa wanda shi yana jin ana tasawuf, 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 sufaye, sufaye, bai san me ake ce ma tasawuf ba, bai san suwa ake ce ma sufaye ba. Wani ma yana ganin an ce sufaye masu yawan shekaru kenan, masu furfura, su tsofaffi ake cewa. To yau wannan zance namu muna fatan zai zama falkarwa zuwa ga wannan mai wannan irin hali. Shi yasa a taƙaice wanga zance namu falkarwa ne da kuma nasiha zuwa ga wa'annan mutum uku. Shi yasa za mu yi zance akan tasawuf, amma ba za mu doko ta'arifi na tasawuf ko lugatan ko istilahan ba. Ba za mu yi zance akan nash'atu ilmin tasawuf, yadda aka yi ilmin tasawuf ya faro ba. Haka ba za mu yi zance akan istimdad na tasawuf ba, wala maudu'i na tasawuf ba. A'a, za mu yi magana ne akan menene hakikanin abin da ake ce ma tasawuf da kuma zantukokin da malumman duniya suka yi game da tasawuf. Malumma kuma waɗanda suke ra'ayin tasawuf da kuma waɗanda ba su ra'ayin tasawuf, mu ji me suka fada game da wanga ilimi na tasawuf. A taƙaice muna cewa inna haqiqata ilmi tasawuf kama qala al-imam ash-Sha'rani rahimahullahu ta'ala fi kitabihi al-Anwar al-Qudusiyya. Lalle ne hakikanin ilimin tasawuf kamar yadda Imamu Sha'arani, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya fada a cikin littafinsa mai suna Al-Anwarul Qudusiyya, ya ce hakikanin tasawuf huwa al-amalu bil ilmi wash shari'ati al-islamiyya ala wajhi al-ikhlas was sidq. ولو رجعت إلى رجال التصوف الأوائل الذين أسسوه كانوا كلهم علماء عاملين دعاة إلى الله، ساروا إلى الله بالكتاب والسنة المطهرة، فلذلك ظهرت أنوارهم وبكيت آثارهم. فالتصوف حقيقة أن تتعلم العلم الشريف الذي هو فرض عين على كل مسلم ومسلمة، ثم تعمل بهذا العلم الذي تعلمته، ثم تسعى لاكتساب الصدق والإخلاص، وذلك يكون بالاستعانة بالله تعالى والعكوف على الذكر والعبادة لتصفية الروح وتزكية النفس وشفاء القلب السقيم. فلا تصوف بدون علم، ولا ينفع العلم بلا عمل، ومن قال بغير هذا فهو ليس من التصوف في شيء. Imam Sha'arani a cikin Al'anwarul Kudusiyya ya ce, lalle ne hakikanin abin da ake ce ma tasawuf shine mutum ka yi aiki da ilimi, ka yi aiki da shari'a na musulunci akan huska na ikhlas, shine salkakken zuciya, ka yi don Allah, wasidq, ka yi kuma da gaskiya. Ya ce idan ka koma zuwa ga mazaje na tasawuf ‘yan farko waɗanda suka gabata, waɗanda suka assasa tasawuf, ka same su dukkaninsu malumma ne waɗanda suke aiki da iliminsu kuma masu kira ne zuwa ga Allah, sun tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinsu akan Alkur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take sarkakakka. Yace saboda haka ne haskensu ta bayyana a duniya, haka gurabunsu ya wanzu da'iman ana ambatonsu ambato na alkhairi. Yace to kaga tasawuf, hakikanin abin da ake ce ma tasawuf shine ka nemi ilimi, ilimin shari'a wadda take farilla ne na zati akan dukkan musulmi namiji da musulma ta mata. Bayan ka nemi ilimi na shari'a, ka yi aiki da wanga ilimin da ka koya, sa'an nan bayan shi ka rinka kai kawo da aiki akan gaskiya da ikhlasi. Wannan shine tasawuf. Ya ce wannan kuma bai samuwa fashe da neman taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da tabbata akan zikiri da ibada. Don me? Don ka sarkake ruhinka, ka sarkake zuciyarka, ka warkar da zuciyanka ga barin cuta da ke damunta, wanga cututtuka na hasada, girman kai da sauransu. Ya ce akan haka fala tasawuf biduni ilmin, ba a yin tasawuf ba da ilimi ba. Tasawuf, dan uwana ka ji, ba a yin tasawuf ba da ilimi ba. Kai da kake ganin kana cikin mazowa tasawuf amma ka ki tashi ka je ka nemi ilimi, duk abin da ka ga dama ka ci ka koshi, ka zo ka zauna mai bidiyo na ɗaukan ka, ka faɗi abin da ka ga dama ka jefa wa duniya ka ce wai tasawuf ne. Ka ji masu tasawuf sun ce maka ba a yin tasawuf ba da ilimi ba. Ya ce wala yanfa'ul ilmu bila amalin, haka ilimi ba tare da aiki da ilimin ba baya da wani amfani.
Komin iliminka, matukan baka aiki da shi, ilimin nan bai yi amfani ba. Ya ce wanda ya faɗi wani zance sabanin wannan, ya ce kai, tasawuf ana yin shi da jahilci, ba she da ilimi ake tasawuf ba. Imamu Sha'arani ya ce fa huwa laysa min at-tasawuf fi shay'in. Wannan mai wanda ya wanga zance bai san komai ba a cikin tasawuf, kuma shi bai san hanya da tasawuf ya dosa ba. To, wanga in ka duba cikin Al'anwarul Kudsiya za ka ga wanga zance. To, saboda ma'anar tasawuf da hakikanin tasawuf ya da bayyana zuwa ga mai saurare, za mu kawo zantukokin ba'adin malumma da waɗanda suke mutanen kirki, irin zantukoki da suka yi akan hakikanin abin da ake ce ma tasawuf. Malumman kuma ba malumman tasawuf kada za mu kawo zancen su ba, malumman duniya wanda in ba su to ina jin addinin musulunci bai cika ba. Da iliminsu yau addinin musulunci yake tafiya, da iliminsu yau addinin musulunci yake rayuwa. Na farko za mu fara da zancen babban malami gwarzo wanda ake yi matake cewa Imam Ahlus Sunna, shugaba na Ahlus Sunna. Don uwana, in kana cikin waɗanda suke Ahlus Sunna, imma na asali wanda mu duka a karkashinsu muke, ko kuma a'a kana cikin Ahlus Sunna na wani ƙungiya, to ka ji abin da shugaban Ahlus Sunna na asali ya ce. Shi ne wa? Shi ne Al'imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Imam Ahmad bin Hanbal ya kasance, kamar yadda muka sani, yana da da mai suna Abdullah. Ya kasance yana ce ma danga nashi tun gabanin shi Imam Ahmad bin Hanbal ya zauna da sufaye, yana jin ana cewa sufaye, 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 yan tasawuf, amma Allah bai sa ya taba zama da ɗaya daga cikin yan tasawuf ba, shi sa bai san yaya tasawufin yake ba. To a wannan lokaci sai ya zama yana gaya ma dan uwan ai dan sanga Abdullah, yana cewa: ya waladi, alayka bil hadis wa iyyaka wa mujalasata haula'i allazina sammu anfusahum sufiyatan, fa innahum rubbama kana ahaduhum jahilan bi ahkami dini. Ya kai dana, ina rikai sheka da ilimin hadisi, ka kama ilimin hadisi, kuma ka shedinka da zama tare da waɗanda suke ambaton sunansu sufaye, sufiya, domin su sufiya so da yawa za ka samu ɗaya daga cikinsu, ka samu mutum yana da shi sufi ne amma jahili ne a wurin lamarin addini, bai san komi ba cikin addini. Su sufaye ba su san komi ba cikin addini. Imamu Ahmad bin Hanbal kenan, Imamu Ahlus Sunna, ya yi wangazance gabanin ya yi tarayi da sufaye. Falamma sahiba Aba Hamzat al-Baghdadi as-Sufi, yayin da Allah ya sa ya zauna da wani malami sufi ana ce mishi Abu Hamzat al-Baghdadi, sufi ne.
Allahu akbar.
Imam Ahmad bin Hanbal ya zauna da wanga bawan Allah sufi, wa Arafa ahwal al-qaumi, ya gane halaye na wanga mutane sufaye, ya gane take-taken sufaye da irin tafiya na sufaye. Asbaha yaqulu liwaladi, sai ya wayi gari bayan wanga zance da yayi ma ɗansa, she yanzu Imam Ahmad bin Hanbal yana ce ma ɗanshi Abdullah: ya waladi, alayka bi mujalasati haula'il qaumi.
Allahu
Ya kai dana, na rikai sheka, ina horonka da zama da wa'anga mutane sufaye, fa innahum zadu alaina bi kasratil ilmi, domin su sufaye zadu alaina bi kasratil ilmi, sun fi mu yawan ilimi, ilimin su ya fi namu, wal muraqaba, sun fi mu dakon Ubangiji, wal khashiya, sun fi mu tsoron Allah, wa zuhudu, sun fi mu gudun duniya, wa uluwil himma, sun fi mu daukakan himma wurin ibada.
Allahu akbar.
Imam Ahmad bin Hanbal yayi madan shi wanga zance. Ka ji zancen shi na farko, kaga adalci. Yayi wanga zance ma ɗansa Tare da cewa bai taba zama da sufaye ba, amma da ya zama da Abu Hamzat al-Baghdadi, wai zance kuma da yayi ma ɗansa, har yana cewa sufaye sun fi su. Kuma yana fada game da sufaye yana cewa la a'lamu aqwaman afdala minhum, ni dai a rayuwana ban taba ganin wasu mutane da suka fi sufaye daraja ba. Wanga zance ka duba a cikin littafi kitab mai suna Tanwirul Qulub. Littafin ga Tanwirul Qulub, ka buɗe safha 405, 405, kaga wanga zance. Ko kuma ka samu littafi mai suna Gizawul Albab, sharhin Manzumatul Adab na Safarini, juz'i na 1, shafi 120, kaga wanga zance na Imam Ahmad bin Hanbal. Na biyu shine Imamu Malik rahimahullah, Imamu Darul Hijra. Shi ma mujizance da ya yi game da tasawuf. Shi Imam Ahmad bin Hanbal da muka yi zancen shi dazu, bayan haka ma ya kasance izan wata mas'ala ta huskance shi, ya bincike, ya yi bincike, bai samu jawabi akan wannan mas'ala ba, wanga malami da ya zauna da shi sufi Abu Hamzatul Baghdadi, sai kaga ya waiwaye shi yana cewa ma taqulu fi hazihi mas'ala ya sufi, ya kai sufi, wanga mas'ala me zaka fada game da shi? Kaga inda bai yarda da shi ba, da ba zai tambaye shi wannan ba. Imamu Malik, yadda Allah ya tabbata a gare shi, yana daga cikin zantukokin shi, man tafaqqa walam yatasawwaf faqad tafassaqa. Wai duk wanda ya nemi ilimin fikihu, ilimin shari'a, amma bai yi tasawuf ba, hakika mai shi zai zama fasiki. Don zai rinka ganin duk abin da kowa ke yi ba daidai ba ne, ya kafurta wannan, ya bid'antar da wannan, ya kafurta wannan, ya mushrikantar da wannan. Ya ce waman tasawwafa walam yatafaqqah faqad tazandaka. Haka wanda yayi tasawuf amma ya ki neman ilimin fikihu, ilimin ainihin shari'a, shi ma faqad tazandaka, zai zama zindiki. Domin me? Komai zai rinka aikatawa yana ganin ba komai, zai rinka sabon Allah, ya ce a kai wannan waddu ba komai, ya ci haƙƙin mutane, ya ce kai ai wanga tasawuf kenan. A'a, ba tasawuf ba ne, ba ilimi. Ya ce waman jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Amma wanda ya hada tsakanin tafakku, ilimin fikihu, ya kuma nemi ilimin tasawuf, inji Imam Malik, ya ce faqad tahaqqaqa, hakika shine wanda ya samu hakika, abinda ake buƙata kenan. Wanga zance na Imam Malik, in kana neman littafin da zaka gani a ciki, ka samu Hashiyatul Allamati Aliyu Adawi, wanda ya yi shi akan sharhi na Imam Zarqani da ya yi kan matanin Izziya a cikin fikihu Maliki. Haka in ka duba cikin littafi mai sharhi na littafi mai suna Ainul Ilmi wa Zainul Hilmi na Imamu Mala Aliyu Qari, kaga wanga zance na Imamu Malik. Kaga Imam Malik ya yarda da tasawuf, ya yi magana kan tasawuf. Ka duba malaminka da Imam Malik, wa fi wani ilimi, sai ka yi makanka hukunci. Na uku, Imamu Shafi'i, yadda Allah ya tabbata a gare shi, shi ma malami ne mai mazhaba, yana zance akan tasawuf, ya ce hubbiba ilayya min duniyakum thalasun, ni an sa mini soyayyan ababa uku a cikin duniyan ganaku. Farko ya ce tarku takallufi, Allah ya sa mini son rashin at-takalluf, shine at-ta'arrud lima la ya'ni, shiga cikin abin da bai gano ni ba. Allah ya sa mini barin wannan, ni ban shiga cikin abin da bai gano ni ba. Wa ishratul khaliqi bitalattuf, Allah ya sa mini zamantakewa da halitta bitalattuf, tare da tausayawa, ba na sananta ma halitta. Na uku, wal iktida'u bi tariqi ahli tasawuf.
Allahu akbar.
Ni Imamu Shafi'i, Allah ya sa mini son yin koyi da hanyar yan tasawuf.
Allahu akbar.
Imamu Shafi'i yayi wangazance. Littafin da zaka samu wangazance a ciki shine Kashful Khafa'i wa Muzilul Ilbas amma ishtahara min al ahadith ala alsinatin nasi na Imam al-Ajaluni.
Kaga wanga zance na Imamu Shafi'i a ciki game da tasawuf. Na huɗu, har wa yau, malami mai mazhaba, ba mu fita kan ahlul mazahib al-arba'a ba tukuna, Imamu Abu Hanifa an-Nu'man. Shi Imamu Abu Hanifa, tare da kasancewan shi yana ɗaya daga cikin maluma masu mazhaba huɗu da suka yi shuhura, shi kuma yana riko da tarika na sufaye. Dan tarika ne, amma fa ba Tijaniya ba. Kar ka ji mun ce dan tarika ka ce Tijaniya, yaushe yau Tijani ya zo? A'a, yana riko da tarika na sufaye. Aliyu Daqqaq yana cewa ahastu hazihi tariqata min Abil Qasim Nasr al-Abazi. Na karɓi wanga tarika da nake yi daga uban Qasim Nasr al-Abazi. Wa qala Abul Qasim, Abul Qasim shi ma ya ce ana ahastuha min ash-Shibli, ni ma na karɓi tariqa a wurin Malam Shibli. Wa huwa min as-Sari Sakti, shi ma Shibli ya karɓi daga Sari Sakti. Wa huwa min Ma'ruf al-Karhi, shi ma Sari Sakti ya karɓi tariqa a wurin Ma'ruf al-Karhi. Wa huwa min Dawud at-Ta'i, shi ma ya karɓi tariqa a wurin Dawud at-Ta'i. Wa huwa akhadha al-ilma wa at-tariqata min Abi Hanifata radiyallahu anhu.
Allahu akbar.
Shi ma Dawud at-Ta'i ya karɓi ilimi, ya yi karatu na ilimi, kuma ya anshi tariqa a wurin Imamu Abu Hanifa, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Na biyar, Hujjatul Islam Imamu Ghazali rahimahullah. Kai ma ka san wane ne Imamu Ghazali a wurin ilimi. Imamu Ghazali yana cewa walaqad alimtu yaqinan anna sufiyata hum as-salikuna li tariqi Allah ta'ala khasatan, wa anna siyarahum ahsana as-siyar, wa tariqatahum aswabu at-turuq, wa akhlaqahum azka al-akhlaq.
Allahu akbar.
Yace ni na sani, na tabbatar sani na sakankan cewa sufaye su ne waɗanda suka shiga a cikin hanya zuwa ga Allah, wadda take hanya take kebe, wadda take sada mutum zuwa ga Allah cikin sauƙi. Kuma labarin sufaye shine mafi kyawun labarin da kunni ke so ya saurari.
Allah.
A rinka karanto maka labarin sufaye bayin Allah. Wa tariqatahum, haka hanyar nan na sufaye, aswabu turuq, shine hanya wanda yake mafi katari, wanda zai sada mutum zuwa ga Allah. Wa akhlaqahum, tabi'u na maluman tasawuf, azkal akhlaq, shine tabi'a wanda yake mafi sarkaka.
Allahu akbar.
Imamu Ghazali ya wangazance. In kana bukatan ka ga wangazance, nemi littafin shi Al-Munkizu min ad-Dalal. In ka ɗauki littafin ka buɗe safha 49, 49, ka ga wangazance na Imamu Ghazali. Na biyar shine wanda ake yi matake Sultanul Ulama, sarki na malumma, shine Malam Izu bin Abdussalam rahmatullahi alayhi, da Allah ya tabbata a gare shi. Shi ma me ya fada game da tasawuf? Yana cewa qa'ada al-qawmu min as-sufiyyati ala qawa'id ash-shari'ati allati la tatahaddamu dunyan wa ukhra, wa qa'ada ghayruhum ala ar-rusumi. Wai mutane daga cikin sufaye wayanda ke tasawuf, tasawuf na ƙwarai, su ke zaune akan shika-shikai na shari'a wadda la ta tahaddam, ba ta rushewa duniya da lahira. Amma waninsu wanda duk ba sufi ba ne, ka same shi, shi yana zaune ne akan kango, ba kan asali na gini ba. Yana zaune ne akan bango wanda ana jin masoro ya rushe. Zancen da Sultanul Ulama Izu bin Abdulsalam ya yi akan tasawuf kenan. Haka ya yi ma tasawuf shaida na ƙwarai, kuma har ya nuna yan tasawuf su ne suke kan kawa'idul Islam na gaskiya. Ba mu barin ka haka, dan uwa mai saurare. In kana buƙatar littafin da zaka ga wanga zance na Izu bin Abdulsalam, ka nemi littafi mai suna Nuru Tahqiq na Sheikh Hamid Sakar. In ka samu wanga littafi Nuru Tahqiq, ka buɗe safa 96, 96, ka ga wanga zance a ciki. Na bakwai shine Imam Hujja Shehu Shafi'iyya, Shehu ne na masu bin mazhaba na Shafi'iyya, Imamu Nawawi rahimahullah, malamin hadisi, wa huwa thiqa bi ijma'il umma. Al'umma, malumma na duniya baki dai sun dace Imamu Nawawi thiqa, amintacce ne wanda ana karɓan zancen shi a addinin Musulunci. In yayi zance, zancen nan ana karɓa, don bai zance akan rashin gaskiya, bai zance ba tare da ya tabbatar da shari'a ya yarda da wannan zance nashi ba. Imamu Nawawi, malamin hadisi, mu ji abin da ya faɗa game da tasawuf. Yana cewa usulu tariqi tasawuf khamsatun, asali na hanyar tasawuf biyar ne. Na farko, taqwallahi fi sirri wal alaniya, shine tsoron Allah a asirce da kuma a bayyane. Kana fili ka ji tsoron Allah, kana ɓoye kai kade ka ji tsoron Allah. Kar ka ce a inda nake gani kadai ne, ba wanda ke gani na, a'a, ba ka cikin tasawuf. Na biyu ya ce ittiba'us sunna fil aqwal wal af'al. Asalin tasawuf shine bin sunnan Annabi cikin aqwal, zantukokinka duka ya zama ya dace da sunnan Annabi, ayyukanka duka ya zama ya dace da sunnan Annabi. To dan uwana, ina ka samo, kai mai da'awan tasawuf, ina ka samo kauce ma shari'a kana cewa wai tasawuf kenan? A'a, ka tashi ka je ka nemi ilimi, dan uwana. Sa'an nan yake cewa na uku, al-i'rad anil khalqi fil iqbal wal idbar, ka bijire wa karkata zuwa ga halitta a lokacin da halitta suka huskanto ka, ana ce wani kaza, wani kaza, duka kar ka sa huskantowansu gare ka ya shagaltar da kai gabarin Allahnka. Wal idbar, lokacin da halitta suka baka baya, shi ma kar ka bari ya shagaltar da kai gabarin Allah. Na huɗu ya ce arrida anillahi ta'ala fil qalil wal kathir, ka yadda da abin da Allah ya baka. Lokacin da Allah ya baka kadan, ka yadda da Allah. Lokacin da Allah ya baka da yawa, shi ma ka yadda da haka, duka hukuncin Allah ne. Na biyar ya ce arruju'u ila Allah fi sarra'i wad dharra'i, ka koma zuwa ga Allah lokacin da kake cikin hali na yalwa da hali na kunci, lokacin da kake da lafiya da lokacin da kake tare da ciwo, wanga duka ka koma zuwa ga Allah, ka san duk aikin Allah ne. Imamu Nawawi ya ce wanga shine asali na hanyar sufaye, abu biyar ga da ya koro. Ina za ka samu wanga zance? Ka duba cikin littafi mai suna Maqasidul Imam Nawawi wat Tauhidi wal Ibadat wa Usul Tasawuf. Sunan littafin kenan, Maqasidul Imam Nawawi wat Tauhid wal Ibadat wa Usul Tasawuf. In ka samu wanga littafi, ka buɗe safa 20, page 20, ka ga wanga zance nashi. Na takwas, akwai al'allama mai yawan ilimi, alkabir, babba ne wurin ilimi, mufassir, malamin tafsiri ne wanda ya yi shuhura, Imam Fakhruddin Razi. Fakhruddin Razi malamin tafsiri ne, duniya kowa ya san da shi. Allah ya kara masa yadda. Me ya fada game da tasawuf? Ya ce albabu thamin fi ahwali sufiya, ya kulla babi na takwas. Cikin babi ya ce babi na takwas a cikin halaye na sufaye. I'lam anna aksara man hasara firaq al-umma lam yazkur sufiya. Wai ka sani cewa mafi yawan mutum wanda ya tattara ainihin firak na al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa'anga masu akida kaza, wa'anga masu ra'ayi kaza, masu ra'ayi kaza, masu ra'ayi kaza a cikin al'umma, waɗanda duk suke ƙarƙashin Ahlus Sunna wal Jama'a, ka samu mai shi bai ambaci sufaye ba. Shi a wurin shi yana ganin sufaye ba musulmai ba ne ma. Inji Imamu Fakhruddin Razi ya ce wa zalika khata'un, wanga kuma kuskure ne. Li'anna hasila qawli sufiya, domin abin da ya tabbata a cikin zantukoki na sufaye, anna tariqa ila ma'rifati Allah ta'ala huwa tasfiya.
والتجرد من العلائق البدنية، وهذا طريق حسن. Yana cewa zance da yake tabbatacce wurin sufaye cewa hanya zuwa ga sanin Allah madaukakin sarki shine mutum ka sarkake zuciyarka, sa'an nan ka saraita ga barin rataye-ratayen gangan jiki, duk abin da gangan jiki ke buƙata na rayuwa ya zama ka hana ma kanka domin mai yanda za a yi ka gane Ubangijinka. Ya ce wa haza tariqun hasan, wanga kuma hanya ne mai kyau. Wa qala aidan, yana kuma cewa wal mutasawwifa, kaga masu tasawuf, qaumun yashtagiluna bil fikri wa tajarrudin nafsi anil alaikil jismaniya. Su shagalansu suna shagaltuwa ne da tunane da kuma kadaita, su kadaita rayukansu ga barin rataye-ratayen gangan jiki, abin da gangan jiki yake buƙata na shahawan duniya. Wa yajtahiduna alla yakhluwa sirruhum wa baluhum an zikrillahi ta'ala fi sa'ir tasarrufatin wa a'malihim. Kuma suna ƙoƙarin kare zuciyarsu ya zamo ya wofinta gabanin zikirin Allah a cikin dukkanin tasarrufinsu duka baki ɗaya da dukkanin aikaceceniyansu. Muntabi'una ala kamalil adabi ma Allah azza wa jalla. Su da'iman sun dukufa ne akan cikan ladabi tare da Allah buwayayyen sarki, madaukakin sarki. Wa ha'ula'i hum khairu firakil adamiyyin. Imam Fakhruddin Razi ya ce kaga wa'annan sufaye su ne fiyayyun jama'a na dan adam, jama'a waɗanda suke kan katari su ne sufaye. Zancen Imamu Din Fakhruddin Razi kenan. In kana buƙatar wanga zance, duba cikin littafinsa I'tiqadatu Firakil Muslimina wal Mushrikina. Na tara, Imam shine Imam Sheikhul Islam Imam Ahmad ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala. Me Ibn Taymiyya ya fada game da sufanci? Ya ce sufaye kafirai ne, ko kuma a'a, tasawuf ba gaskiya ba ne, ko sufaye mutanen banza ne? To mun ji abin da Ibn Taymiyya rahimahullah ya fada game da sufaye. Ya yi zance game da rikon sufaye da Alkur'ani da hadisi. Yana cewa fa'ammal mustaqimuna min as-salikina ka jumhuri mashayikh salaf misal al-Fudail bin Iyad wa Ibrahim bin Adham wa Abi Sulaiman ad-Darani wa Ma'ruf al-Karkhi wa Sari Saqti wal Junayd bin Muhammad wa ghayruhum min al-mutaqaddimin مثل الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ حماد والشيخ أبي البيان وغيرهم من المتأخرين، فهم لا يسوغون للسالك ولو طار في الهواء أو مشى على الماء أن يخرج عن الأمر والنهي الشرعيين، بل عليه أن يعمل المأمور ويدع المهزور إلى أن يموت. وهذا هو الحق الذي دل عليه الكتاب والسنة وإجماع السلف، وهذا كثير من كلامهم. Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ce, amma kaga waɗanda suke mustakimin, suka tabbata akan tasawuf na gaskiya, sun kasance, ya ce kaman jumhur, tattaran shehunnai salaf magabata. She ya kawo misali, ya ce kaman Fudail bin Iyad, kaman Ibrahim bin Adham, kaman Abu Sulaiman Darani, kaman Ma'aruf al-Karkhi, kaman Sari Sakti, kaman Imamu Junaid bin Muhammad da wasunsu daga cikin mutakaddimin waɗanda suka gabata kenan. Ya ce kwatancin Sheikh Abdulkadir Jelani mai tariƙan Kadiriya da Sheikh Hamad da Sheikh Abdul Bayan da wasunsu minal mutaakhirin, daga cikin wayanda suka zo bayan wa'ancan da muka ambata. Ya ce fahum, kaga su wa'annan sufayen masu tasawuf, fahum la yusawwiguna lisalik, su la yusawwiguna alla yubihuna, ba sa halattawa lisalik ga wanda ya zo wurinsu ya karɓi tarikansu yana son ya shiga hanyar tasawuf, ba su taba halatta masa ko da matsayin shi ya kai tarafil hawa, yana tashi cikin iska, au masha alal ma'i, ko ya kai matsayin yana tafiya kan ruwa ne, ba su taba halatta masa an ya haruja, ya fita anil amri wan nahyi shar'iyyaini, gabarin umurni Da kuma hani da shari'a ta yi, abin da Alkur'ani da hadisi ta yi horo a kai da abin da Alkur'ani da hadisi ta hana, ba su taba halatta masa. Kaga zance Ibnu Taymiyya ashe kenan ya ce ila, ya ce bal, bari wanga zance, suna ce masa alaihi an ya amalal ma'amura, ya kama umurni na shari'a, wa yada al mahzura, duk abin da shari'a ya hana ya bari, ila an ya muta. Su ce masa kuma ya dawwama akai yana yi har ya mutu. Ina son wanga malami saboda adalcinsa na ilimi. Kaga ba shi ra'ayin tasawuf, bai tasawuf, amma ka ji maganar da yake yi game da sufaye, zance na adalci. Don Allah dan uwana, ka san dai Ibnu Taymiyya ya fi malaminka, ya fi malamin malaminka. To don Allah, ina ka samo zance na kafurta yin tasawuf? Na'am. Yana cewa wannan huwa al shine gaskiya, allazi dalla alayhi alkitab was sunna, wanda Alqur'ani da sunna ya nuni akai, wa ijma'u salaf, da kuma tattaran zancen magabata. Wa hadha kasirun min kalamihim. Yace zancen da na gaya muku yana da yawa a cikin maganganun sufaye. Suna gaya ma duk muridinsu cewa kar ka kuskura ka bar abin da shari'a ya horo a kai, kar ka kuskura ka rinka aikata abin da shari'a ya hana har ka mutu. Wanga zance nashi, dan uwana, in kana bukatan ka gani, kar ka ce ah, ji wani karyan da kuma yayi ma Malam Ibnu Taymiyya. Ka nemi littafinsa Majmu'u Fatawa, Majmu'u Fatawa na Ibnu Taymiyya, ka samu juz'i na 10, kaga wanga zance a ciki. Sa'an nan na 10 a cikin malumma da za mu kawo zantukokinsu shine Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala. Kuma mun san shi malami, balle ma wurin masu karatun Qur'ani an san wane ne Imamu Shatibi. Yana cewa inna kathiran min al-juhali ya'taqiduna fi sufiyya annahum mutasahiluna fil ittiba'i waltizami ma lam ya'ti fi shar'i iltizamuhu mimma yaquluna bihi wa ya'maluna, wa hashahum ay as-sufiyya min dhalika an ya'taqiduhu aw yaqulu bihi, fa awwalu shay'in banaw alayhi tariqahum ittiba'u sunna wajtinabu ma khalafaha. Imam Shatibi ya ce lalle ne da yawa daga cikin jahilai suna kudurtawa a cikin sufaye cewa sufaye masu sakaci ne a wurin bin kitabu wa sunna, sa'an nan masu lizimtan abin da shari'a bai ce a lizimce shi ba, aikin sufaye kenan. Mimma ya kuluna bihi wa ya amaluna, ya ce na daga abin da sufaye ke fada da aikinsu, wai haka ne, ba su bin ainihin Alkur'ani, ba su bin hadisi, ba su bin shari'a. Ji Imamu Shatibi ya ce wa hashahum, ya ce wanga zance ba haka sufaye suke ba. Wa hashahum ai as-sufiya min zalika, ya ce ba haka sufaye suke ba, wanga ba zancen sufaye ba ne. An ya atakiduhu, sufaye ba su taba kudurta wanga zance ba a zuciyarsu, au ya kulu bihi, ko sufaye ba su taba faɗin irin wanga zance ba. Yace to kai da baka sani ba kake yi ma sufaye mummunan fahimta har kana zantukoki da bai dace ba. Ji Imamu Shatibi ya ce zan gaya maka, fa awwalu shay'in banau alayhi tariqahum, kaga su sufaye farkon abin da suka gina tarikansu, hanyarsu akai shine ittiba'us sunna, bin sunnan Annabi, wajtinabu ma khalafa, da nisantan abin da ya saba ma sunnan Annabi. Ka nemi littafi mai suna Al-I'tisam na Imamu Shatibi, kaga wanga zance nashi a ciki. Na 11, Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, kai ma ka san wane ne Imamu Suyuti wurin ilimi. Imamu Suyuti yana cewa anna tasawufa fi nafsihi ilmun sharifun, tasawuf zatin kanshi ilimi ne mai daraja, wa anna madarahu ala ittiba'i sunna, shi abin da tasawuf ke tafiya a kai yana tafiya ne kan sunna, bin sunna, wa tarkil bida'i, da barin bid'o'i. Menene bid'a? Abinda baya da asali cikin shari'a, ba hujja Alkur'ani, ba hujja hadisi, wanga shine bid'a. Waito tasawuf yana tafiya ne kan bin sunna da barin bid'o'i. Yace wa alimtu aidan, ni fa ni na sani, in kai baka sani ba, annahu kad kathura dakhilu fihi, na san cewa akwai shigege da yawa a cikin tasawuf, akwai da yawa Min qaumin tashabbahu bi ahlihi wa laysu minhu.
Allahu
Yace na san akwai wasu jama'a wai da suka shiga ne a cikin ilimin tasawuf, sun shiga cikin tasawuf ne suna da'awan su ma sun kamanta kansu da tasawuf, suna cewa suna cikin su, wa laysu minhu, amma ba su cikin tasawuf, ba san da tasawuf ya sa wa gaba ba. Fa adkhalu fihi ma laysa minhu. To ire-iren wa'yan ga mutane su ne suka shigar da abin da ba shi cikin tasawuf suka sa shi cikin tasawuf. Fa adda zalika ila isa'ati zanni bil jami', sai haka ya kai zuwa ga mutane suna muna na zato ga dukkanin yan tasawuf. Yace a'a, ba haka tasawuf yake ba. Inji Imam Suyuti. In kana buƙatar wanga zance, nemi littafin Ta'yidul Haqiqa, Ta'yidul Haqiqatul Aliyya na Imam Suyuti, ka samu littafin ka buɗe safa 57, 57. Na 12, Ibn Khaldun, babban malami ne, mun san shi, balle ma wurin tarihi. Ibn Khaldun rahimahullah yana fada game da ilimin tasawuf, yace: hazal ilmu min al-ulumi shar'iyyati al-haditha fil milla, wa asluhu anna tariqata haula'i al-qawmi lam tazal inda salaf al-umma wa kibariha min as-sahaba wat tabi'ina wa man ba'dahum tariq al-haqq wal hidayah, wa asluha al-wuquf ala al-ibada wal inqita' ila Allah ta'ala wal i'rad an zukhruf ad-dunya wa zinatiha wa zuhd fima يقبل عليه الجمهور من لذة ومال وجاه، والانفراد على الخلق في الخلوة للعبادة، وكان ذلك عاما في الصحابة والسلف. فلما فشل الإقبال على الدنيا في القرن الثاني وما بعده وجنح الناس إلى مخالطة الدنيا، اختص المقبلون على العبادة باسم الصوفية.
Allahu akbar.
Ibn Khaldun ya ce wanga ilimi daga cikin ilimin tasawuf yana daga cikin ilmayya na shari'a wadda aka fare ta a cikin al'umma, cikin wanga addini na musulunci. Asalin shi wanga hanya na sufaye bata gushe ba a cikin salaf na al'umma, akwai su manya-manyan sahabbai, akwai wanga ilimin tasawuf tare da su, haka tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su. Wanga ilimi bata gushe ba, tana hanya ne na gaskiya da kuma shari'a. Yace asalinta shine mutum ka tabbata kan bautan Allah, ka yanke gabarin duk wani sha'awan duniya, ka koma zuwa ga Allah, ka kauda kanka gabarin kawace-kawacen duniya, sa'an nan ka kama gudun duniya a cikin abin da mutane duka kaga alama sun karkata zuwa gare shi na daɗin duniya da son dukiya da son dare alfarma, kai ya zamo ba ta wannan kake ba. Wal infirad, ka kadaita ga barin halitta a wurin halwanka, ka kadaita lil ibada don kai bautan Allahnka. Yace wa kana zalika aman fi sahaba wa salaf, wanga cikin sahabbai da salaf duka yana cikin su, akwai su. Falamma fashal ikbalu, to a yayin da al ikbalu ala duniya, fuskantar duniya ya yadu a cikin al'umma, fil karni sani, karni na biyu bayan hijira, wa ma ba da huda, abin da ya zo karnin da ya zo bayan shi, wa janaha nasu ila mukhalatati duniya, aka samu mutane sun karkata zuwa ga ainihin cudanyan duniya. Lokacin da wa'yanga bayan Allah suka kowa ya karkata zuwa ga duniya, sai almuqbiluna ala ibada, waɗanda su suka huskanci bautan Allah, wanda bautan Allah suka sa wa gaba, shi ikhtassa, suka kebance kansu da suna sufiya.
Allahu akbar.
Inji Ibnu Khaldun kenan. Ka nemi littafin shi Muqaddimatu Ibnu Khaldun. In ka da samu wanga littafi, ka buɗe safa 328, 328, ka ga wanga zance wanda za mu kawo kusan na ƙarshe. Za mu kawo biyu, maluman dai suna da yawa, a taƙaice lokaci ba zai samu ha ba. Imamu Hafiz, Imamu Zahabi, yadda Allah ya tabbata a gare shi, kowa ya san wane ne Imamu Zahabi. Ya ainihin tara littafi, wanga malami a cikin littafin Tazkiratul Huffaz yana kawo malumma masana hadisi hafizai, ya kawo zance wanda ya yi game da halaye na shehunai na sufaye. Yana cewa al-Imam al-Hafiz az-Zahid Sheikhul Haram Abu Sa'id Ahmad bin Muhammad bin Zayad as-Sufi, sahibu tasanifi, wa kana thiqatan arifan abidan rabbaniyan kabir al-qadri ba'id as-siti.
Allahu akbar.
Yayi ma wanga malami shaida na ƙwarai, yana cewa zahidi ne, sufi ne, kuma siƙa ne wurin ilimin hadisi, arifan, masanin Allah ne.
Kaga tare da cewa malamin ga sufi ne. Ka duba littafin shi ga Tazkiratul Huffaz, juz'i na 3. Haka kana karantawa cikin wanga littafi zaka zo kaga yayi ma wani malami kuma sufi shaida, ya ce Muhammad bin Dawud bin Sulaiman Al-Hafiz Az-Zahid Al-Hujja Shehu Sufiya. Ya kawo shi cikin maluman hadisi na duniya. A ƙarshen littafin sai ka ji kuma yana cewa lazimtu Sheikha Imam al-Muhaddis Mufid al-Jama'a Abul Husaini, ni na lizimci shehu shugaba malamin hadisi mai amfanar da jama'a Abul Husaini. Yace na lizimce shi, bi ma'ana na zauna tare da shi, ban rabuwa da shi saboda daɗin zama da shi. Shine wa Ali ibn Mas'ud ibn Nafis al-Musali. Wa sami'tu minhu jumlatan wa kana dayyinan khayran mutasawwifan. Ya zamo malami ne mai riko da addini, sufi ne muta'affifan mai kamun kai. Qara'a ma la yusafu kasratan, ya karanta ilimi wanda baya sifata wuri yawa. Hassala usulan kathira, ya samu ilimi na asali, ilimi mai yawa. Malumman dai gasu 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 gasu. Akwai zance Imam Ibn Kathir, Ibn Kasir cikin littafinsa mai suna Albidaya wan Nihaya. In ka samu littafin ka duba juz'i na 11 safa 180, kaji ya yi magana a kan sufaye, hal ya yi magana kan karamomi na sufaye. A cikin juz'i na 11 kuma safa 113 ya sawaita zance akan Imamu Junaid, shehun tasawuf. A cikin juzi'i na 13 kuma safaha 99 ya yi magana, yana cewa daga cikinsu akwai Imam Shihabuddin Suhrawardi, ya rinka korowa. A ƙarshe shi Imamu Ibn Kasir, Malam Ibn Kasir, a ƙarshen rayuwarsa bai bar duniya ba shin da ya shiga tarika, ya amshi tarikan sufaye, ya shiga tarikan sufaye, ya karɓi tarikan Shaziliya, ya karɓi tarikan ga kuma wurin Najmuddin al-Asfihani, ya karɓi tarikan Shaziliya Ibn Kasir. Wanga zance ka duba cikin littafi mai suna Nukatul Haiman na Salihu Safdi, kaga wanga zance. Almajirin Sheikh Ibn Taymiyya wanda da shi za mu ajiye shine Sheikh Ibn Qayyim al-Jawziya. Shi ma ka duba littafin shi Madarijus Salikina, juz'i na 1 safha 135, 135, yayi magana akan sufaye, kanu ajalla min haza wa himamahum a'la wa ashrafa. Yayi magana wanda lokaci ba zai sama ba, in ka duba littafin ka gani. In ka zo juzi'i na 2 cikin Madarijus Salikina safa 357, 357, ka samu yana zance, yana cewa at-tasawuf zawiyatun min zawaya suluki al-haqiqi wa tazkiyatin nafsi wa tahzibiha tasta'ida li sayriha ila subati rafiqil a'la. Ka duba cikin wanga littafi a taƙaice zaka gani. Akwai zantukoki kuma na maluman sufaye kamar Abu Yazid al-Bastami, akwai zance na Sultanul Auliya wal Arifin Sayyidi Abdul Qadir Jilani, akwai zance na Sheikh Ahmadu Tijani. Amma waɗanga duka za mu isu da zantukokin wa'anga malumma akan wa'anga maluman tasawuf, tunda wa'anda ma ba su tasawufu sun yi ma tasawuf shaida, ashe ya kamata ma mu isu da wannan. Amma Sheikh Abdulkadir Jelani, magana da zan ajiye, akwai zancen shi mai tsada da ya yi, ya ce kullu batinin khalafa zahiran fa huwa batil. Dukkan wani zance na batini, a ce wanga batini ne, in ya saba ma zahiri, me zahiri? Alkur'ani da hadisi, fa huwa batilun, zancen banza ne, ba aiki da shi. Gwargwadon abin da za mu faɗa kenan. Haza wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai kafin mu mika abin magana, akwai sanarwa daga sarkin zango mai martaba da limamin gari. Ana sanar da jama'a mutanen kuma shi baki ɗaya, saboda yanayi da muke ciki na zafi da rashin ruwa, in Allah ya kai mu gobe Litini za a sayar da salatul istisqa a babban masallacin Juma'a. Karfe 9 daidai za a fara sallan nan. Karka ce ƙarfe 9 za ka bar gidanka ka zo. Kuma a taƙaice sallan yadda ake yi, in za ka fito, kai namiji ne o ke ta mata ce, ka fito da mayafi. Kuma za ka fito Ba ana shiri ne irin yadda muke zuwa idi a yi ado ba, a'a. Ana fitowa ne, fitowa na tawadu'i, ka sa riga amma ba yagegge ba, tsohon riga za ka nemi ka sa, ka zo a wurin sallar nan mutawadi'an, mutakhashi'an, mutadhallilan, kana mai tsoron Allah, kana mai kankan da kai zuwa ga Allah. In an zo sallan nan ba kiran sallah, ba tada ikama, kamar sauran nafilfili ne, za a yi raka'a biyu. Raka'a biyun nan liman ya bayyana karatu a ciki. Sa'an nan in ya gama, mayafin nan yana kan kafada, ana buƙatar liman zai kama mayafin nan gefe ɗaya sai ya juya shi ya dawo ta dama, na hagu ya koma ainihin dama, na dama ya koma hagu. Haka jama'a kuma duka za a yi. Me manufan wannan? Muna roƙon Allah ke kamar yadda muka juya wanga mayafi, Allah ka juya mana yanayin da muke ciki, ka ba mu hadari. Sa'an nan za a yi addu'a. Addu'an nan kuma in za a yi, ba kamar yadda muke cire hannu cikunan tafinmu yana kallon sama ba. Wanga addu'a ana bukatan in za a yi, ka kifa hannunka. Tafin hannunka, cikin tafinka yana kallon kasa, sama, bayan tafinka yana kallon sama. Haka ake yi lokacin da ake wanga addu'a. To Allah ya sa mu dace. An so kuma a gabatar da azumi kwana 3. To amma in yau ne ka ji, kana iya gobe in Allah ya yarda ka tashi da azumi, kuma ba za ka iya yi ba, wannan ba damuwa a ciki. Sanarwan kenan, gobe ƙarfe 9 za a fara wanga sallah, ko Allah ya ji tausanmu. Kar ka ce kai baka zuwa, la'alla kai albarkacinka Allah zai ba mu ruwa. Kuma an so tsofaffi, yara, buduri, mata, ko mai al'ada ana son ki zo, amma ki saya gefe. Hatta dabbobi ma, in za ka iya a koro dabbobi ma a zo da su, watakila albarkacin wani dabba ma Allah zai shayar da mu. Wanga shine tunasarwa da za mu yi.
Kuma su fito suna kuwa dabbobin, suna gwada ma Allah, mu ma mu da kanmu ma muna ji.
Hulana su koro shanu.
A'a, wannan ba zan faɗi ba. Hulanawa ku kawo shanu, limamin Bari-Bari yana kwaran shanu.
Magana ya kare, duk wani abin da babu faɗi, malam ya riga ya faɗi. Sai dai a gurguje muna gode ma jama'a a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Ababu da babban shehun mu Za'imul Harka da malam ya ce da Alhaji Hussein Ofa, waɗanda suka zo suka